Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Da gaske mace na fin ƙarfin namiji da aure? Nafisa Ishaq ta haddasa muhawara bayan mutuwar aurenta. Biyo bayan kalaman da Nafisa Ishaq ta dinga yi na gugar zana ga jinsin maza bayan fitowarta daga gidan miji. Jama'a sun yi ta mata martani, musamman yadda ta nuna ita ba sa'a auren talaka ba ce, inda ta bada shawara ga maza in za su yi aure su aure daidai su.
Wallahi muna son auren nan, riƙe mu ne ba sa sanyi, kullum su ta zagin mu a titi, sister.
A madadin ka saya min shawarma 10,000 a waje, in ka saya min tseren 500, wallahi zama zan yi.
Sai in ci in kwanta in yi bacci, amma ku kun fi so mi tsaya kuna kashe mana 10,000, 20,000.
Wallahi mu ma muna son auren nan, mu ma muna son auren, mun gaji da
Ba wani nan, ni fa ba zan muku uzuri ba. Duk namiji halinsa ɗaya da ɗan uwansa namiji. Kowa dama ce bai samu ba, idan ya samu dama sai ya yi abin da ya fi wanda wancan ya yi. Duk halin ku ɗaya, kun iya a ci boga, a ci pizza, a ci shawarma a titi, amma idan ka rakici mace ka kai ta gidanka, 1,000 in ta tambaye ka tana da problem ɗin 1,000 ba za ka iya mata ba, ya za a zauna lafiya? Ka iya ka kashe wa 'yan titi, ga inda za ka kashe ka samu lada, amma sai dai ka kashe wa 'yan titi. Ta ya za a yi a zauna lafiya? Ku yi wa kanku adalci, ku yi mana adalci. Za ka kashe wa mace 10,000 a waje, amma in ka kai ta gidanka 2,000 ba za ta tambaye ka ka bata ba. Dan Allah, ta ya za a yi a zauna lafiya? Ai ya kamata kuma ya dora shi akan gaskiya. Kai, albishirinku, mata ma fa iri-iri ne. Wallahi wata macen idan ka kalle ta, kai ka san ta fi ƙarfin level ɗinka. To in ka san ba za ka iya ba, ka je ka nemi yar tallan gyaɗa ka ko yar tallan rogo, ita ce daidai kai, wadda in ka ɗau 200 ka bata ma jikinta yana rawa. Amma ka zo ka ga man shafawa kaɗai sai a sai na 50,000, 30,000, 20,000, kuma ka dira tsalle ka ce ita kake so, sannan kuma ka rakice ta kuma ka kai ta gidanka ka ce wai ba za ka yi wannan abin ba. Ta ya za a zauna lafiya? To nemi daidai kai, nemi daidai kai in kana son a zauna lafiya.
Ka iya da ni, man 50,000 nake shafawa a wata. Sannan duk sati ina cin kaza guda huɗu. Sannan kuɗin shopping ɗina, ice cream, yogurt, waye, zai kai 30,000. Idan ka shirya ina jiran ka kai min magana.
Daga nan bayanan nata an yi ta mata tsokaci, inda wasu ke ganin baikenta, wasu ko na ganin maganar ta babu ja. Duk namiji ya san kalan mata aurensa. Ga dai wasu daga martanin da aka yi mata.
Kana so ka haifi 'ya'ya na gari ka ce ba macen da tafi ƙarfin namiji. Kana so ka nema ma 'ya'yanka uwa ta gari ka ce kai kowace mace za ka iya tunkarar ta. Me zai haɗa ka da 'yar tasha, 'yar jagaliya, 'yar kwalta, wacce take kwana a hotel, wacce take saka suturar naira 70,000 a set ɗaya domin ta fito ta tallata ma duniya jikinta ta samu kwastoma? Alhaji, ka je ka nemi daidai kai mai sai da awara a bakin layi, wacce za ka taimake ta ka rufa mata asiri ku haifi 'ya'ya na gari ku ilmantar da su. Ba ka zo kana biye ma ƙadangarun bariki ba, waɗanda ba sa ganin darajar Allah, ba sa ganin darajar Annabi, ba sa ganin darajar addininsu, ba sa ganin darajar malamansu, iyayen da suka haife su ba sa ganin mutuncinsu, ba sa daraja su. To ina ga kai kuma? Kowa ya san daidai shi. Alhaji, gwara ka je ka nemi wannan yarinya wacce bata waye ba, wacce bata san hotel ba, wacce ba ta da kuɗin da za ta iya haɗa wannan set ɗin da naira 70,000 a jiki ta fito ta tallata ma duniya surar jikinta.
A gurguje, ba magana zan yi mai tsawo ba. Maza, da ku nake. Na ji wani zance ɗazu da safe, ina ɗan wucewa haka ina sliding. So na ga wani zance na cewa akwai macen da tafi ƙarfin namiji. In gaya muku magana ta gaskiya, maza, kar ku karaya da me shi da wanda bai shi. Babu macen da tafi ƙarfin ɗa namiji a rayuwar nan. Babu shi a duniya ma, farkon ta ma ba a yi macen da tafi ƙarfin ɗa namiji ba. Ballantana a yanzu, wace ke? Me kika tara? Me aka tara miki? Me aka ajiye miki? Me kika ajiye wa kanki? Baba, yayana, ubana, kawuna, in dai kana da abin yi kuma ka riƙe kanka, ka kama kanka, ka ci gaba da nema, Allah zai baka kamammiya, ajiyayya, kamilalla a cikin gidan iyayenta. Ka rubuta ka ajiye, duk mai nema yana tare da samu. Duk wanda ya ce maka ba za ka samu mata ba, ƙarya yake, ko ni ce ka zo.
Ni a gani na, ba yanda za a ce wai saboda mace tana da kuɗi wai ta fi ƙarfin namiji kaza kaza, ko kuma a ce a'a, duk abin da take so shi za ta yi saboda tana da kuɗi shi bai da shi. Duk ƙasƙancin miji miji ne, kuma sannan aljannar mu tana ƙarƙashin ƙafan mijinmu. Kuɗinmu ba zai ɗauke mu ya kai mu aljanna ba, face rahamar Ubangiji, mu yi bauta, mu yi abin da Allah da manzansa suka ce, sannan kuma mu bi mazajenmu. Wai dan kina da kuɗi.
Ki ce idan za ki fita ba za ki gaya mijinki ba, ko kuma a'a za ki je wata ƙasa ba sai ya sani ba, kaza kaza, kawai ki kama hanya ki tafi, sai kin tafi tukunna sai ki ce mishi ai ina guri kaza. Ha ba ma, ha ba dan Allah, ai ba mu ɗauki aure da muhimmanci ba kenan. To duk wanda ya ɗauki aure da muhimmanci, wallahi duk talaucin mijin shi, ke kuma duk kuɗinki, za ki mishi ladabi da biyayya, saboda aljanna muke nema, ba wai mun yi auren ba ne don wasa ba.
Jin ana ta wannan maganganu da ma wasu kan wannan batu ya sa Nafisa ƙara jaddada maganarta, ta tabbatar da tana kan bakanta. Talaka ya san mata aurensa.
Maganan da na yi na shekaran jiya, yau akalla kwana 2 da ya wuce kenan. Na ga kamar ta yi wa wasu maza zafi, so har da matan ma kuma masu son zuciya. Domin masu son zuciya zan ce, na ce akwai macen da tafi ƙarfin namiji, sun zo suna ta surutu, kowa ya kafa waya ya ta maganganu yan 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 yan. To maganan da nake so in yi wa mutane ƙarin haske a kai, ina nufin mace ta fi ƙarfin namiji ba wai ta wancan abin yanyan, kun gane ai, no. Ina nufin macen da tafi ƙarfin namiji, zaka ga mace ta wuce kana kan layi, bi ma'ana wani ma ba shi da sana'a yi, kawai dai irin yan ta wuce ne su ga irin sun kyasa waye waye da sauransu, kun fahimta. Wani kuma zai wuce yana da sana'ar, amma sana'ar taka kai ka san idan an ce maka ka je ka aure ta ka riƙe ta da wannan sana'ar ba za ka iya ba. Shine maganan fin ƙarfin da nake yi. Ka zo ka ga mace kai ka san tafi ƙarfin ka a cikin gida ma, kai cimarta ma idan aka baka da ita wallahi na sati ɗaya ma ba za ka iya ɗaukar ɗawainiyarta ba, amma ka zo ka dira tsalle ka ce lalle ita kake so ka aura. Already idan bata san ka ba, ka zo dan jarinka da kake kayan miya ko kuma dan jarinka da kake dan juyawa kana dan saro su katako su, kun fahimta ai, su ƙarfe su waye kana su siyarwa, ka dunkule ka mata hidima akalla na wata ɗaya ko sati 3, irin dai ta ga cewa kai wannan kamar zai iya da ni, kun fahimta ai. Akwai wanda idan an ce miki ke ki aure shi, munafuka da kike fitowa kina cewa wai ba macen da tafi ƙarfin namiji, wallahi ke in an ce ki auri wancan, maza nawa ne kike wucewa akan layin ku suke cewa suna son ki, amma kin tsaya kin aure su? Duk ba don haka ba ne wa'yancan suke zama ba su yi aure ba. Eh, wani ma yana da ɗan dama damansa, amma ke a kwakwalwarki idan an ce ki aure shi kin san ba zai iya riƙe ki ba. Ba ki aure shi ba. Ma kun bi ta social media kuna wani wai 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 ba macen da tafi ƙarfin namiji, ko ni ce ka zo, to shikenan ya zo din. Ya zo dan Allah dan Annabi ya aure ki. Ki je sati ɗaya, wata ɗaya, sati 3, ki fara ganin canjin cima, a fara ganin nan ya kwari kamar za a zuba rabin kwarin shinkafa. To maganan da nake, lillahi wa rasulihi, mu tura ta wasa, akwai macen da tafi ƙarfin namiji. Kai idan an ce ka auri wacce, ka san aljihunka ba zai iya da ɗawainiyarta ba, ka fahimta. Madadin ka aure ta ku zo ku ta samun matsala da cimarta ma na kwana 3 sai ta gigita jarinka. Nemi yar daidai kai wanda in ka bata komai za ta ji daɗi, ta yi farin ciki. Ita ma wacce ɗin da take wannan rayuwar, ita ma Allah ya bata daidai ita, daidai ƙarfinta, kun fahimta ai. Ƙwarya ta bi ƙwarya ai, kamar yadda na faɗa ne. Zaka siyo doki ka ce zaka bashi abincin kaji, kuma ka zo ka ce sallah ta yi kana so ka hau shi kai sukuwa da shi ka abin nan har abokanka su yi sha'awa. To doki ba zai taɓa cin abincin kaji ba, kamar yadda na faɗa, gaskiya ce ba kwa so. Don haka ke da kike cewa maza mace ba tafi ƙarfin namiji ba, to auruwan. Don haka yayana, ɗan uwana, ƙanina, zan baka shawara. Idan kana da uwar gidanka a gida, dan Allah dan Annabi kula da uwar gidanka. Maybe da ita kuka sha wahala, ladan noma ka ce, ga 'ya'ya ga waye, nan ya faɗa, nan ya mukaɗe, nan ya kwari, amma ka fito kana hangen 'yan matan waje. Madadin ka zo ka kashe wa 'yan matan waje, gyara uwar gidanka. Wallahi azum wasu da yawa sun fi 'yan matan da kake hange a waje diri. Wata tafi na wajen kyau, wata tafi su sura, amma wahala. Ba za ka kula da uwar gidanka ba sai ka fito waje kana bautar banza, ba lada wallahi, sai tarin alhaki. Inda uwar gidanka bata ci tsiran 1000 ba, ka zo kana siya wa budurwa shawarma 10,000 a waje, ka ci ka tafi ta ce ji banza. To ba albishirin, ka gyara uwar gidanka, tai mulmul, tai diri. Idan Allah ya hore maka ka samu ƙarfi sai ka daɗa aure, ba a ce kar ka ƙara aure ba, amma ba ka da ƙarfi ka bar uwar gidanka tana yunwa tana hamma, ka zo kana wa mazan waje, matan waje bauta. To billahi lazi mu idan baka bauta uwar gidanka ba, kana fitowa waje da mu zaka haɗu. Mu kuma idan ka ga mun raga maka tatsar ka zami kaman ba gobe, yanda ka san hanjin mai jego, ka san dai hanjin mai jego ko sai an zuba ruwa an ɗauraye an girgije. To.
To billahi lazi haka za mu tatse ka, ka matsa kuma mu ce ji banza. Ka fahimta? A idan haka a bauta wa uwar gida, ta yi diri ta yi sura, an Allah ya hore maka ƙara aure, ba a hana ka ba. Yawwa.
Sai dai wasu sun binciko tsohon bidiyon ta kafin ta yi auren a shekarar 2020, yadda take magiyar matan aure su bari mazajen su aure su ko da talakawa ne. Ana tambayar me canza ta daga wancan tunani.
Please, sister, aunty, ina neman wata alfarma a gare ku, don Allah. Ku taimake mu. Wallahi mun gaji da zama a gida, mun gaji, mun zauna, mun zauna har mun gaji. Don Allah bana ba za a je aikin hajji ba, ku taimake mu mazajen ku su ƙara. Su ƙara ko da ɗaya ne don Allah. Ni ban ce mai kuɗi ba, ko talaka ne, don Allah aunty, sister. Ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, ku dubi lamarin nan. Ku dubi halin da muke ciki. Wallahi wallahi jiya mafarki ne na yi aure. Kawai ina tashi sai na gani a nan gurin. Ku duba sister, ku duba. Kumar mazajen ku su ƙara ko da ɗaya ne, ko da mace ɗaya a ɗauka, za mu rinƙa raguwa. Wannan abin ya yi yawa, wannan masifa. Mun gaji da ita. Ku tausaya mana mata.
Shin abin tambaya a nan, da gaske mace na fin ƙarfin namiji a aure ko san abin duniya ke kawo wannan tunani? Wasu na ganin ko a gidan ƙasa ne, in mace tana son ka za ta iya haƙuri da tsarin rayuwarka ku zauna. In ko ba ta son ka, ko duniya da abin da ke cikin ta ka bata, in ta so barin ka ba za ta zauna ba. Yayin da wasu ko ke ganin a'a fa, komai soyayya gara kana da kuɗi, sai tafiyar ta fi miƙawa. Musamman in ita ma a gidan kuɗin ta taso. Yaya kuke ganin wannan abu?